Ka je ka ga 'ya'yan musulmi yau in ana biki, yadda amarya take fitowa da ƙawayen amarya, komai a waje, hijabi an yaga shi, niƙabi an gullar da shi, mutunci an zubar da shi a gaban uwarta da ubanta da surukinta da surukarta, tsirara. Abinda ake a coci yau shi ake yi a cikin gidajenmu, a unguwanninmu. Wai burgewa ne mutum attajiri ko yana da kuɗi ko kuma yarsa tana da kaza, tana da dama, ko mai mulki ko mai sarauta, ya zo ya tara biki ya fidda yarsa tsirara. Yarinya ta fito sai kyalle kawai a kirjinta da ya rufe mata mamanta. Da cire shi kawai ma'aida kuma ku huta gaba ɗaya, ku zama shaidanin gaba ɗaya. Wata pants ɗinta wallahi ake gani, pants ɗinta, na rantse da Allah, siket iya nan gurin iya gwiwa, tsiraici na fitar hankali. Yanzu bincike ya tabbatar mana auren rakin da musulmi suke fasadi, suke tsiraici, billahi azimu malam, munin sa yafi na kirista a coci. Kuma ku je ku ga matan kiristan shigan da suke yi a cocin, wallahi wallahi wasu nasu ya fi tsafta sama da na musulmi. Wai kiɗa da waƙa har ya zama abun kwalliya da ado fil ummatil islamiyyar muhammadiyya. Idan an zo biki aure kai tsaye, na rantse muku da Allah, miliyoyin kuɗi iyaye yau suke warewa na gayyato mawaƙa da makiɗa. Kuma yau gayyar makiɗi da mawaƙi akan miliyoyin kuɗi ake gayyatar su. Na saboda al'umma ta ba su muhimmanci. La ilaha illallah. Ba za a yi wazi ba, ba za a yi walima ba, ba za a yi nasiha ba, amma alfahari ne yarinya ta yi aure, idan ubanta wane ne a kira wane mawaƙi, a zo a yi kiɗa a yi rawa, a zuba mai miliyoyin kuɗi a akawun ɗinsa kafin ya zo, sannan a zo a yi mai kari na miliyoyin kuɗi. Duk wannan al'ummar ce take kuna gani akwai karin da dala ake yi. A hada huwa islam, a hada huwa ma allamana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ma rabbana alaihi. Wannan shine abin da annabi ya koya mana, kuma shine abin da annabi ya mana tarbiya. Masallatan ku suna mutuwa, ba ku da injina, ba ku da kaza, ba ku da wadatattun masallaci. Yanzu duk garin nan ba wani masallacin juma'an da a cikinsa iya kaɗai cikinsa ake sallar juma'a, ba sa isa masallatan. Amma muna kari wa mawaƙa miliyoyin kuɗi. Yawanci a waje muke sallah, duk masallatan mu yawanci ba sa iya ɗaukan mu saboda ƙarancin su. Amma a banzan bazara mawaƙi za ka iya zuba mai kuɗin da zai iya gina ma masallacin juma'a. Wannan shine muhammadancin, shine san annabi, kuma wannan shine addini, kuma shine shari'a. To yau gidajenmu na waƙe, gidajenmu na aure da biki a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Akwai matar da ma auren za a ce in dai ba a kira malam wa, in dai ba a kira wato mawaƙi wani ba, to ba za a yi auren ba. Malam yanzu fa ware kuɗi ake miliyan 100 kaza fa saboda harkar biki. Kai ne talaka miskini kake kukan talauci, kana cewa baka da kuɗi, baka da abinci. Ƙarya kake yi, baka da shi, baka da shi, wani yana da shi, shi ya san ƙarya kake. Kai dai talaka kawai kai kukan kai talauci, talaka ne. Amma a ƙasar nan akwai masu kuɗi, ba su da kuɗin taimakon mutane, ba su da kuɗin tallafawa al'umma, amma suna da kuɗin da za su yi fasadi da barna. Akwai kuɗi, kuɗin taimakon mutane ne babu. Amma talaka tabbas yana cikin talauci, yana cikin matsi, yana cikin buƙata. Amma ƙarya ne mai kuɗi ya rinka shiga cikin layin talaka ya ce wai bai da kuɗi. Yau ƙarya ne wallahi, sai dai wanda bai san mu'amala. Ku je ku ga in suka tashi mu'amalar su ta kuɗi, ku gane cewa ƙaryar talauci ake yi. Asibitocinmu suna nan azube a banza, ba magani, ba gado, ba likita, ba kaza, ba kaza. Likitocinmu suna ta hijira, suna tafiya ƙasashen waje suna neman aiki saboda ba wadataccen albashi, ba kayan aiki kaza. Muna kona kuɗi a banzan bazara akan abin da bai kai kawo ba. Event center kurum dan biki za a yi na yar talaka, wallahi sai a ba da miliyan 2, miliyan 3 ana kama gurin kiɗa da rawa. Ka je ka ga 'ya'yan musulmi a garin nan in ana biki, za ka yi mamaki, ka ce ba musulmi ba ne ba. Tsiraici fiye da yadda kake tsammani.